Za a taɓa maganar ƙirƙire-ƙirƙiren Najeriya ba tare da an ambaci sunan Hajiya Ladi Kwali ba. Hajiya Ladi Kwali ta fito daga ƙabilar Nufawa, ita ce ke jikin ₦20. Akwai matan ƙabilar Nufawa da har yanzu suna wannan sana'a ta haɗa kayan amfani na gargajiya. An san matan Nufawa wajen harkan sana'o'i da kuma ƙirƙira da wasu abubuwa irin su kitso da saƙa. A shirin Musan Najeriya a yau za mu yi tattaki zuwa garin Bida na jihar Naija domin ganin basiran da al'ummar Nufawa suke da ita wajen ƙirƙira. Inda za mu fara da wannan matan. Sukan fara ne da mulmula laka da suke son sarrafa ta zuwa wani abu ta yanda za a yi sauƙin sarrafawa. To yanzu tunda an kammala mulmular lakar, yanzu bari mu ga yanda za su sarrafa lakar ta irin salo da suke so. Sai dai a wannan sana'ar ba mata kaɗai aka sani da ita ba, domin har izuwa Turawan mulkin mallaka maza aka sani da wannan sana'ar. Sai dai bayan zuwan kasuwancin Turawan mulkin mallaka, maza na kasuwanci ne inda suke barin mata suna kula da harkokin gida da kuma wasu ƙananan sana'o'i domin rage wasu ɗawainiyar gidan. Matan na ƙirƙire-ƙirƙire da dama a wancan lokaci. Bayan wannan mulmulawar, bari mu ga irin basiran da za su nuna a yanzu. Ga dai zane nan kala-kala da muke jiran ganin sakamako. Waɗannan zane-zane da aka sarrafa na alamomi daban-daban yana ayyana al'adar waɗannan mutane, kuma lamari ne mai ƙayatarwa. Alal misali, alaman kishi na nuna hayayyafa da kuma amfanin ruwa ga al'umman yankin da rayuwansu. Bayan kammala waɗannan zane-zanen, mata sukan busar da abubuwan da suka sarrafa ta hanyar amfani da ciyawa da itace ko ƙaiƙayin shinkafa domin ƙona su. A wannan matakin ne kuma ake kammala shafa abubuwan da aka sarrafa fenti domin su fito da siffa mai kyau. Waɗannan kayayyaki da aka sarrafa ana amfani da su ne a gida da guraren wasu sha'ani. Kamar yadda na bayyana a baya, wannan al'adar ta daɗe kuma har yanzu ana yin ta ne a yankin ƙabilar Nufawa. Wannan ke nuna yadda suka riƙe sana'o'in hannu musamman a harkar ƙirƙire-ƙirƙire na gargajiya. Tun da daɗewa wannan aikin ya kasance abin da mutanen yankin suka riƙe hannu bibbiyu, musamman ma mata, lamarin da ke ƙara danƙon zaman lafiya da haɗin kai a yankin tare da bayyana hikayoyi daban-daban akan waɗannan ƙabila. Da haka muka zo ƙarshen wannan shiri na yau, inda muka yi duba akan ɗaya daga cikin sana'o'in matar ƙabilar Nufawa. Muna fatan kun ji daɗin shirin a yau. Sai kuma mun sake haɗuwa da ku a mako na gaba a cikin shirin Musan Najeriya. Kafin wannan lokaci nake cewa mu jima da yawa.